A je a nemi kuɗi. Daman ɗa namiji ai zama bai same shi ba ai. Ya za ka zauna ka miƙe kafa? Fita ka nema. Kana shirme, ka gadawa kanka talauci. Kana Kano sai an ce ka nemi kuɗi. Idan garin Allah ya waye da asubahi, je ka wannan babban titin Zaria Road ɗin nan ka zauna kawai ka rinka kallon baƙi da suke shigowa garin nan. A ranar za su shiga nan garin nan, shiga tafi nemo, je ka ka karɓo. Wallahi ba za su yi rugu ba, za su je su nemo abin da za su ci su sha, su sake fitowa ko su zo in an zo dawowa. Duk baƙi ne da suke ƙauyuka da suke garuruka sun shiga Kano sun nemo abin da za su ci da waye da sauransu, sun shiga sun fita. Kai kuma kana zaune kana tagumi a garin kallon ruwa, kwaɗo ya zo ya maka maka ƙafa. Da ka kar wani saurayi ya zauna bai je ya sana'a ba. Aikin ƙarfi ne, aikin hannu ne, tunani ne na business, gyaran kaza ne. Kar wanda ya zauna. Addinin musulunci baya goyon baɗala da zaman banza. Fita ka nema. Na sha gaya wa samari matasa, kuna ɓata kanku lokaci kuna abu na akwai hanyoyin samun arziki. Bari in buga muku misali, ɗan ƙaramin jari ya ishe ka. Dai inda ka samu jarin 100,000 kawai, kaga 100,000 ba wani abu ba ne yanzu. Wallahi ta ishe ka ka tafi ka shiga kasuwar ƙauye ka yi jarin kaji. Wannan kazar 2,000, wannan kazar 3,000, wannan kazar 4,000, kazar 4,000 ko zakarar 4,000 babba ne. Zuwa za ka yi ka wanke rigarka da safe, ka zuba ɗarinka 50 a nan 50 a nan, kurin ka tafi. Duka duka bai fi ka biya kuɗin motan 1,000 ba. Ga misali, kana ɗan birninka wayayye, ka tafi kasuwar ƙauye, budurwar ta ganka ba ta ganka ba, mutanen unguwa sun ganka ba su ganka ba. Idan ka je da sassafe ake kawo kaji daga ƙauye. Kazar da ka sayi ta 700 za ka iya sayar da 1,200. Kazar da ka sayi ta 1,500 za ka iya sayar da 2,000. Kazar da ka sayi ta 2,500 za ka iya sayar da ta 3,000. Billahi azimu, a wannan jarin 100,000 wallahi a ranar ka siya, kana siya za ka fito, kana tsaye wani zai zo ya taya. Ka ɗora 300 ka karɓi kuɗin ka ƙara gaba. Ka ɗora 500 ka karɓi kuɗin ka ƙara gaba. In rana ta yi ka je ka samu shinkafarka da wake ta 350 ka buge, ka samu rakenka na naira 50 ka haɗa 400, ka nemi madararka mai kyau ta 50 ka ƙara. In yamma ta yi ka nemi balangu lafiyayye na 750 ka haɗa, ka nemi madararka ta naira 200. Kaga duka duka abin da kashe, ka ci nama, ka ci shinkafa, ka san wake furotin ne, ka gina jikinka. Wallahi kana tafiya kana dawo, wallahi malam sai a ga wataran kayan ko wani sabon lefen babur da me? Da kuɗin kaji. Kuma ku ji wani sirrin kaji a nan gurin, inda za ka je ƙauye ka siyo kaji kawai, ka taho da su ka zo ƙofar gidanku ka ajiye su ka kasa su, wallahi anguwar ku za a siye su. To wanda yake da ƙarfin jari, awaki, tumaki, idan ka je kasuwar ƙauye kana tsaye za ka je wannan ragon da sassafe ka siye shi 60,000, wannan ka siye shi 50,000, wannan ka siye shi 17,000, wannan yar akuya ce ka siye ta 20,000. Wallahi kafin yamma ta kai malam ka ƙara musu 2,000, 3,000, dubu kaza. Dan Allah nan ba sana'a ba ne? To me za ka zo ka ɓata lokaci wai ka gama digiri wai kana jiran a ɗauke ka aiki? Ba za su ɗauke ka ba, ba za su baka aiki ba. Ga ayyuka nan malam masu yi, a ku koyi gyaran ruwa, plumbing, gyaran wayarin, electric abin wannan ka zama riwaya, gyaran mota. Yanzu ku duba duk gareji a garin nan, wallahi sai ka tarar da mota 20 tana bin layi tana jiran gyara. Duk inda ka je gyaran mashin sai ka bi layi kana jira a gyara maka, gyaran adaidaita sahu, gyaran waya, gyaran kaza. Wai yanzu wai in mutum za a gyara mai waya, wai daga nan Tamburawa wai sai ya tafi wai farm center. Me yasa ba za ku buɗe a nan unguwar ku rinka yi ba? Allah ne ya haramta muku? Ba za ku je ku koya ku zo ku yi ba? Sana'o'i ga sunan wanda za mu yi, amma ina ka zo kana neman waye mai fenti a unguwa ka rasa, waye ya iya POP a unguwa baka iya ba. Wai POP ɗan Najeriya wai sai an je Ghana an nemo mai yin POP. Saka tayil, yawanci in mutane sun yi gida sai sun saka tayil. Ka nemi waye yake saka tayil a unguwa, samari sun fi dubu, ba wanda ya je koya. Kuna nan kuna jiran gwamnatin Kano, ko kuna jiran gwamnatin federal, ko kuna jiran gwamnatin kaza. Ina suka isa su ɗauke ku aiki gaba ɗayan ku? Ba za su iya ba. To kun san abin da yake hana aure? Rashin koyon sana'a. Annabi kuma ya ce ku yi sana'a, ku yi aiki, ku yi aure. Da haka saƙona shine ku rage yawan 'yan matan nan. Malam yaran nan malam sun yi yawa wallahi tallahi. Ga 'yan uwana ina gaya musu wallahi wannan waya a cike take.
Kullum sai mace kira, malam dan Allah taimaka mun, wallahi aure nake nema, taimaka mun. Malam, 'yan mata ne yanzu suke neman aure kullum ne ba. Malam, kana buƙatar ƙari? Ya tsorata. Suna buƙatar wa zai kiyarin ɗinsu, wa zai kula da su. Yanzu ku kuma samarin nan da matasa haka za ku zauna? Mutum ya riƙe mata ɗaya ya ƙi ya ƙara, wani kuma ya ƙi aure guda ɗayan ma. To ina za mu kai su? A rijiya za mu zuba su? Ga su can suna ta kallo na, ba haka ba ne kai? Ga su can. Yau gata nake so na muku a masallacin nan insha Allah ta'ala. A ɗaura mana auren kamar 50 juma'a mai zuwa. So ku yi aure, manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, ku yi aure ku hayayyafa, ta hanyar aure ake hayayyafa. Zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Ba lokaci, suna ta nuna min lokaci yayi, kuma na san akwai mabukatan auren nan da yawa. Kan na je na rikito abin da ba zan iya tare shi ba. Abin da na faɗa da daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuma shi ina neman Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.